Alaikum. Gashi yanzu na zo na da ɗan Aliyu ɗan Shago a wajen training a nan garin wato jihar Delta da ke nan Asaba, Asaba zan ce kenan jihar Delta. Ɗan Aliyu ɗan Shago, gashi ka zo training wanda za ku bara buga dambe na festival a garin a jihar Delta. Wani sako kake da shi?
To, assalamu alaikum, da fatan ina cikin ƙoshin lafiya. Ina ma kuma kowa fata alkhairi. Eh, ina gaida kowa, masoya na maza da mata, ina masu fata alkhairi.
Ɗan Aliyu, ina ka zo bugawa? Wace jiha ka zo bugawa wannan wasa?
Eh, jihar Kano, Kano State shi na zo buga ma wannan wasa. Dama wancan season din shi na buga ma, har Allah ya bani sa'a na ɗauki gold a nauyin 85.
Haka ne. Ɗan Aliyu, kuna training, yanda na ga training haka da kuke a yashi over, wato training da kuke kamar ya wuce misali. Menene kuke so ku cimma ne?
Eh, gaskiya ne, dole ka gane, dole daman ai shi irin wannan wasa haka in baka motsa jikinka wajen wasan yana iya nuna ka. To shi yasa kwaca-kwace mu suke sanya mu da daɗi da babu daɗi mu motsa. Saboda ko mun je wajen wasan, wahala za mu sha ba wata bace ba. Saboda in ba mu yi training din ba, tsakanin da Allah za mu sha wahala. To shi yasa muke dan motsa jikinmu sosai.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Ɗan Aliyu, wane nauyi kake buga?
Ina buga ma nauyin 85.
85 kenan.
85 in Allah ya
To kana ganin da irin suwa da irin suwa zaka haɗu misali a 'yan dambe?
Eh, to wannan season ɗin ka san Mai Takwasa da 100 yake bugawa. Amma yanzu shi ma ya dawo nauyin mu 85. To kaga akwai irin Mai Takwasara, akwai irin su Dogon Dogon ɗan Jamilu, shi ma 85. To gaskiya sai akwai kuma irin su Shagon Auren Tanga. Amma shi kuma na ga wannan season ɗin bai zo, ko sun yi canji ne yanzu ban sani ba. To shine, amma akwai 'yan dambe da dama wanda suka zo. Har da ma 'yan boxing an ce duk sun zo su ma nauyin 85.
Haka ne. A dambe, 'yan dambe suna fafata da 'yan boxing ne?
Gaskiya. Kai, sosai. Ai an yi ba ɗaya ba biyu ba, ana yi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Misali a wannan wasa da kake gani, kana ganin akwai, kana da jin akwai nasara da kake ji a zuciyanka?
Eh, to Eh, ni a harkar wasa ai ni ba na karaya.
Na ɗauko gol.
In ka ga na karaya to na ji ni ƙasa. Amma ko da wani lokaci ni na dogara da Allah, duk abin da ya faru daga Allah ne. Dan tsakanin da Allah duk rintsi duk wuya, in ba dai na ga na dawo ƙasa ba to ba na karaya. Ko ba gaskiya ba?
Dan Aliyu, an ce jihar Kano kana daga cikin wanda take alfaharin zaka ɗauko mata gol. Ya kake gani, wani albashir zaka wa 'yan jihar Kano ɗin?
Eh, to kasan kowace season ɗin ma da muka zo, ai ba tsammanin zan kawo gwal ba, saboda akwai 'yan dambe da dama kamar Ebola, Alin Bata Isakka, Autan Ɗan Banza, Mola Mola, sai ni. Saboda ni lokacin ma da an muka zuwa, saboda ni ana cewa ban da haƙuri. Har wani abu ya zo ya faru da ni da wani yaro na, ana cewa to ni ba ma abin da zan kawo. Domin cikin ikon Allah wasan farko kawai sai na ɗauko hutu. Wasan na biyu ma na wuce, na uku kawai sai gashi Allah ya bani gwal.
Ka je final.
Na je final, Allah ya sa na ci gwal. To wannan ɗin ma ni ba na hidda rai. Ka san duk abin da Allah ya ce shine shine. Amma ni ina da yaƙini in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ka san ba mai yi sai Allah. Dan abin da ya ga faru da kai to daga Allah ne. Yawwa.
Da kuka fafata final wancan shekara?
Eh, ba Jamus ne dan uwana, Dogon Dan Jamilu, shi ma Jamus ne, kuma arewa yake buga ma dambe. Saboda ita da damban sai damban festival ta gaji haka.
Ba kudu ba arewa.
Ba kudu ba kowa tana iya haɗuwa da shi.
za ku iya haɗuwa da
Yawwa.
To yanzu wannan karin ina aka ce ka haɗu da ɗan uwanka ɗan arewa, za ka fafata da shi?
Eh, to ai coach ɗinka ma in baka fafata da shi ba, coach ɗinka ma gaskiya zai gaba ɗinka. Ko ba gaskiya ba? Yawwa.
To misali da ƙarshe, me fatan ka ga mutanen Dutsen Ma?
Ai ba mutanen Dutsen Ma ba, mutanen Najeriya gabaki ɗaya wanda suke kallon mu, suke ganin wasannin mu da dama, ko ba gaskiya ba? Da manya da ƙanana da maza da mata. Muna so su taya mu da addu'a Allah ya mu nasara akan wannan wasa.
To a ɗan Aliyu, za mu iya cewa albishir da kake wa jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya bara sa'a, kuma Allah ya sa za a fara wannan festival a sa'a, kuma Allah ya baka sa'ar ɗauko gol a tare da kai.
Amin ya Allah, ina ma kowa fata alkhairi na
Festival kuma an ce za ka buga nauyin 85, haka ne?
Eh, zan buga.
To wanne fata, ana ganin jihar Kano tana da ƙwarin gwiwa a kanka, za ka kawo mata gol kamar yadda ita jihar Kano take da alfahari da kai. Wanne albishir za ka yi wa jihar Kano?
Eh, sai muna addu'a dai Allah ya sa mu wannan wasa lafiya, don kowa cikin mu, ni kaina ma ina sa ran zan koma da gwal. In Allah da kowa cikin mu ya koma da gwal.
To wanne fata za ka yi wa masoyanka misali? Masoyanka 'yan kallo masu kallon dambanka. Wanne fata za ka yi?
Samu da addu'a Allah ya sa yi wannan wasan lafiya a tashi, kuma kwata kushe su da gaskiya.
Yawa, fatan ka ga wata kusa.
Kana ta gada ba sanin kurna. Ga gada da kuna malam mace maza ba hagu. Ita kwanan dari samsu ila.
Ku bari dai mu kiɗa shi a aikin. A yaro ya san Bahagon Sanin Kurna, babba ya san Bahagon Sanin Kurna. Na duna tun kana ƙaraminka, wanda da ka gama da kudawan yaƙi. Shekara 7 da suka furce, damben ku yi silmani da ban zo ba. A an ce ɗan Bahagon Sanin Kurna, kawa kudu ɓanna na shaida. A an ce na mai maciji ya kwanta, kuma na Abata mai ya kwanta, kuma ɗan Sama'ila ya kwanta, kuma dogon Lolo ya kwanta, ɗan Bahagon Sarƙa ya kwanta, a ɗan Shaddadu ya kwanta, duk sun san Bahagon Sanin Kurna. Tashi kashe ka tsare ɗan jan zaki, mai horo da takobi. A bawa Nasiru mai sunan mala. A naka wule waɗa a nomanka. A bawa manajan ANPC. Ina Idris ANPC, Idris ANPC. Turan da ne riƙa mota, ta zantau mota, in biya ANPC sai dai a cika min ɗan moyi, ko ban ba da kwabo na, da ko ban ba da kwabo na, sai dai a cika min cika mota kaɗai ta da azakara ya daɗe in don mama. Ina mun tare na Amadu, ɗan Audu baban Audu, oban Alu da Mamman Yasir, oban Humaira mai sai Allah, shi mi'an magana ga ɗan moyi. Allah yi ma sutura indon. Wakili dogo, wakili dogo, na bari no masoyin kowa. A watsa nera, a ɓadda nera, wakili dogo ba. A kashe nera, a kashe nera, sai wakili dogo na Barno. A buge dala, a buge dala, Abdullahi masoyin ɗan. Ma'azun Hadeza, ma'azun Hadeza. A gaishe ka dankalin Turawa, Rabe mai dankalin Turawa. Wannan bakin ba are na shaida. Abu da ma bakin ba are na san shi. Abu da yaro shi ma bakin ba are na. A bashar na Ado bare ma, bashar na Ado bare ma. A tashin Bahagon Sanin Kurna, mutum guda ya mana gibi, in banda Ebola da sai mu haye cancan nesa, amma Ebola shi ya mu na gambu mu haɗa. In ban ci Ebola da sai mu haye cancan. Manta da kamsila na gode, bakwai duk ai canji, ba canjin kuɗi ba canjin mota. Allah yi mai sutura don ya kyauta. A wani ɗan jarida. A baraka ka da fama inda.
Kai ma na same ka a ɓangaren da jihar Kano suke fafata training. Wani ɓangare kake kai kuma me sunanka?
To, assalamu alaikum. Jama'a masoya na dukkan na faɗin duniya da na Najeriya da na Nijar duka. To, mu dai muna wakiltar Kano a matsayinmu na 'yan kokowa tare da 'yan dambe. Kano ta kawo mu nan garin Asaba.
Na fahimce ka, wato jihar Kano ka zo bugawa kokowa kenan?
Eh, haka ne, jihar Kano na zo buga wasa.
Me sunanka amma?
Sunana Abba Ibrahim.
Abba Ibrahim. Nauyin nawa kake hawa?
Nauyina 85.
85 kake hawa.
Eh.
Eh, ka taɓa bugawa jihar Kano training ko baka taɓa bugawa ba?
Eh, na taɓa bugawa sosai ma, dan bara gol ne na samu mata.
Gol ka samu mata.
Eh, a nauyina ni na ci ba.
Yanzu wanne fata za ka yi wa jihar Kano?
To, mu dai muna fata su taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Bana ma abin da muka kai mata bara, bana ma muna sare su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu shi. Eh.
Misali, wannan training da kake yi, za mu iya cewa wani training ne daban ko kuma dama haka kuke in kuna training na kokowa?
A dama in muna training na kokowa haka ne muke yin shi. Ai kokowa a haɗa wannan da wannan har lokaci ya kai.
Wanne na ga kana wani rawa, ko za ka iya kwatanta min irin wannan rawar da kake, wani iya take?
Eh, wannan rawa ce da muke yi a can wanda wannan mai gidanmu yake koya mana ita a can Nijar ba.
Dan kwatanta Dan kwatanta min rawan. Dan kwatanta min rawan mu gani.
Rawa ce wata za mu to muna yi, za ka ga ana haka, ana haka. Hari.
Eh. Wato kaman kokowa ce ta ƙarfi wannan kokowa.
Eh, rawa ce ta yan kokowa ta ƙarfi mai kyau ma. Wanda ko za ka ga in kana hawa YouTube ake cewa ko za ka ga 'yan Senegal da yawa, za ka ga wannan al'adar su ce. To shine mu ma muke jaraba ta, muna koyo, duk da ba iya ta muka yi ba.
To mun gode Abba Ibrahim, mun gode.